Very good. So kamar yadda kake gani, mun creating din wani karamin project ne domin ka fahimci yadda programming yake karɓar bayanan users input kenan. Very good. Yadda ake amfani da int domin converting din string into integer, da kuma yadda programming yake iya gane shekarun haihuwarka, wato birth year ɗinka, ta hanyar karɓar samun hanyar shekarun da aka haife ka kenan. Very good. So kamar yadda kake gani, da farko mun zo mun fara creating din variable. So a nan gurin sunan variable ɗin nan namu sai muka sa mai me? Birth, sai muka sa under, sai muka sa year. Very good. So kamar yadda kake gani, wanda ne bayani ne bayanin variable, wanda nace idan variable ya zo suna biyu, zaka yi amfani da underscore wajen raba waɗannan sunan. Very good. So shi yasa muka ce birth year. Very good. So wannan gaba ɗayan shi duka sunan variable ɗinmu ne. Very good. So sai muka ce muka equal to int. Very good. So me amfanin wannan int din? Wannan int din yana converting din string ne into integer. Very good. So me yasa muka yi amfani da shi? Saboda me? Saboda wannan input din, duk lokacin da kaga input yana returning din string ne. Very good. So enter your birth year ɗin nan zai fito ne a cikin me? A cikin terminal, ma'ana user, mutum zai iya ganin sa kenan. Very good. So duk wani abu da za a yi printing a gan shi, so wannan abun string ne. Very good. So za mu yi amfani da wannan int din da kake gani domin converting din wannan string into integer. Very good. So menene string? Menene integer? Integer shine misali a nambobi cikakkiya. So enter your birth year ɗin nan, so kaga za mu sa nambobi ne, shi yasa muka yi converting din string din mu into me? Into integer. Very good. So kamar da kake gani, sai muka zo me? Sai muka ƙara creating din wani variable din. So wannan variable din shi kuma sai muka ce mai age. Very good. So age ɗin nan sai muka ce equal to 2026. Very good. So mun ce 2026 ne saboda muna cikin 2026 a yanzu haka. Very good. So sai muka ce minus. Very good. So kamar da kake gani, sai muka ce minus birth year. Very good. So menene wannan birth year din? Shine wannan variable din da zamu karɓi user bayanan mai amfani kenan, users input kenan. Very good. So a nan gurin idan ka refresh din memory ka duba da kyau kenan, so zai zo misali, kamar misali zai zo ya ce age ɗin nan, idan muka kira shi muka so mu yi aiki da shi ne, da muka ce equal to 2026 ɗin nan, so muna kiran shi, duk wani abin da user ya sa, so wannan shekarun za a kwashe abin da user ya sa. Saboda me? Saboda wannan birth year din shine zai karɓi bayanan. So abin da aka karɓa, so minus wannan 2026 minus wannan abin da aka karɓa. Very good. So kowace number ce aka karɓa, misali a nan gurin, misali birth year 2026 minus birth year. Birth year shine wannan variable din, daidai yake kamar mu ce misali 2026 minus input, ma'ana wannan input din kai minus abin da user ya sa kenan. Very good. So kamar da kake gani, sai muka zo muka yi amfani da print statement. Very good. So a nan gurin sai muka ce print. Very good. So sai muka zo muka ce me? Sai muka ce your age is. Very good. So idan ka refresh din memory ka, wannan your age is menene? String ne. Very good. So a nan gurin shi yasa da muka ce string ɗin nan shine string wanda zai fito a cikin me? A cikin terminal. Very good. So sai muka sa wannan colon din kamar da kake gani, sai muka kira me? Sai muka kira variable ɗin nan namu na age. Very good. So wanda muka ce equal to 2026 minus birth year, wannan input din namu kenan. Very good. So kamar yadda kake gani, so idan muka je, bari mu je misali mu printing din shi a terminal kamar yadda kake gani. Very good. So gashi nan a terminal, sai ya ce mana enter your birth year. Very good. So misali, let's say a ce misali, bari mu ce misali 20 20 2000 kai, let's say bari mu ce misali 2000 kamar yadda kake gani. Mukaddara misali wanda yake wannan din program, wannan din. So mukaddara 2000 aka haife shi kamar yadda kake gani. Very good. So muna danna 2000, sai mu danna print. Very good. So sai ya ce mana your age is 20, your age is 26. Very good. So kaga yayi minus din abin da aka sa, yayi 2026 minus abin da aka sa, sai ya gano shekarun shi shine 26. Very good. So bari mu ƙara printing din shi kamar yadda kake gani, domin let's say bari mu ce misali a 199H misali kamar yadda kake gani. Very good. So sai ya ce mana your age is 28. Very good. So kamar yadda kake gani, wannan mini project din zai koya ya koya mana yadda ake karɓar bayanan users da kuma yadda ake amfani da variable, sannan yadda misali muka ce age equal to 2026 minus birth year minus abin da aka karɓa a users kenan. Very good. So wannan kenan a taƙaice, sai mun haɗe a lecture ta gaba.